An cire tallafin mai, mutanen mu sun shiga cikin wani raɗaɗin tattalin arziki. An gwamnoni sun ƙara samun kuɗin shiga, amma wannan kuɗin shigan da gwamnoni suka samu ba ka ganin shi a cikin rayuwar al'umma. Makarantunmu suna nan, ba a samu wani sauyi ba. Asibitukan gwamnati ba a samu sauyi ba. Harkar ruwan sha tana nan, ba a samu sauyi ba. Yunƙurin gwamnati na samar da rashin tsaro an gaza. To, amfanin gwamnati shine ta samar da wasu manufofi na sauƙaƙe rayuwar al'umma, ba wai sayan manyan motoci ba, ba wai gadara ba. Shi yasa muke kira ga dukkanin Katsinawa, al'ummar jihar Katsina duk inda suke, na su fito a dunƙule, a taru, a ceto al'ummar jihar Katsina daga wannan halin take ciki ta hanyar samar mata shugabanci na gari ƙarƙashin jagorancin Malam Lawal Musa Daura. Sunana Sani Ibrahim Dabai, ni ne chairman na Lawal Daura Movement for Progressive Change.
Gashi ka ziyarci DW Hausa, a taƙaice me ke tafe da kai?
Eh, mun zo nan ne don mu ƙara tabbatar ma da goyon bayan mu ga takarar da Malam Lawal Musa Daura ya ce zai yi. Mu nuna farin cikin mu da ya ansa kiran da dubban al'umma Katsinawa suka yi mashi na zo ya takarar gwamna a jihar Katsina.
Yanzu misali, kai wani ci gaba kake ganin zai kawo idan ya samu gwamnan jihar Katsina?
Idan ka duba yadda ake tafiyar da al'amuran shugabanci a jihar Katsina, kowa ya san akwai matsaloli wanda suke da nasaba da naƙasu ga shugabanci. In ka ɗauki harkar tsaro, yadda ake tafiyar da harkar tsaron nan a jihar Katsina, ka duba yadda ake wannan reconciliation da bandit, mutanen da suka kashe mutane, suka tashi su a ƙauyukansu, suka yi fyaɗe da 'ya'yan mutane, amma yadda suke hitowa da rana tsaka, an yi sasanci wannan local government, an ba a yi da nan ba, an yi da nan ba a yi da nan ba. Yadda aka tafiyar da wannan abubuwan ya nuna irin kamar rashin damuwa da kulawa da rayukan al'umma da suke cikin wannan halin. Sannan baya ga haka, a inda aka samu sauƙin wannan matsalar tsaron, matsalar tsaron ta bar mutane cikin wasu ɗimbin matsaloli na karyewar tattalin arziki, wanda suke manoma sun rasa jalin su na yin noma, wanda suke makiyaya shanu sun bar yankin, wasu an sace su, wasu an kore su, wasu sun tashi sun bar yankin. Babu wasu kyakkyawan tsare-tsare daga gwamnatin jiha na a farfaɗo tattalin arzikin wannan al'umman, musamman al'ummar karkara da suke shiga cikin wannan halin saboda rashin tsaro.
Amma ita gwamnatin jihar tana magana cewa tana bakin ƙoƙarinta domin ganin cewa mutane sun zanna lafiya kuma tsaron ya inganta.
Eh, ƙoƙarin da suke yi ya nuna gazawansu. Ba a wasa da ran mutane. Shi yasa muke kira ga dukkanin Katsinawa, al'ummar jihar Katsina duk inda suke, na su fito a dunƙule, a taru, a ceto al'ummar jihar Katsina daga wannan halin take ciki ta hanyar samar mata shugabanci na gari ƙarƙashin jagorancin Malam Lawal Musa Daura.
Amma Hausawa na cewa ba ɓari a kwashe daidai. Ka ce kamar akwai matsaloli a wannan gwamnatin. Dama ka taɓa ganin gwamnatin da aka yi ta watakila ba tare da 'yan matsaloli nan da can ba?
Wannan matsaloli da muka ce, in ka duba ruwan sha, duk da ɗimbin kuɗin da ake sawa harkar ruwan sha, akwai garurukan da da yawa a jihar Katsina har yanzu suna fama da ruwan sha, matsalar ruwan sha. An cire tallafin mai, mutanen mu sun shiga cikin wani raɗaɗin tattalin arziki. An gwamnoni sun ƙara samun kuɗin shiga, amma wannan kuɗin shigan da gwamnoni suka samu ba ka ganin shi a cikin rayuwar al'umma. Makarantunmu suna nan, ba a samu wani sauyi ba. Asibitukan gwamnati ba a samu sauyi ba. Harkar ruwan sha tana nan, ba a samu sauyi ba. Yunƙurin gwamnati na samar da rashin tsaro an gaza. To, amfanin gwamnati shine ta samar da wasu manufofi na sauƙaƙe rayuwar al'umma, ba wai sayan manyan motoci ba, ba wai gadara ba, ba wai wasu tsiraru su azurta ba. A'a, wannan resources da aka samu daga gwamnati, ya za a yi channeling ɗin shi wajen bunƙasa rayuwar al'umma? An yi gwamnati da baya. Alal misali, mu a babban abun da ke ƙara jinjirin ɗinmu a harkar siyasa shine gwamnatin da aka yi a 79, duk da ba a yi mu a lokacin ba, amma mun gani a rubuce, ta marigayi Balarabe Musa Kaduna, wadda PR ta ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Ai sun yi gwamnati, resources da aka samu da kuɗin gwamnatin jiha cikin shekara 2, da yake kishi da 'yan boko da masana da aka jawo su a jiki, ba wai 'yan kanzagi da aka suka gewaye gwamnati irin ta yanzu ba, wanda suka mai da hankali akan kiɗe-kiɗe fiye da bincike-bincike da za a bunƙasa al'amuran mutane ba. Sun cikin ƙanƙanin lokaci sun gina makarantu, sun bunƙasa harkar ilimi, sun samar da kamfanika a kowace local government. Nawa ne abin da suke samu a da? Nawa ne ake samu a yanzu? In za a iya gina kamfaninnika kowace local government a 1979 da abin da ake samu wancan grant, in ka kwatanta shi da abin da ake samu a yanzu da buƙatar hakan a yanzu, me yasa yanzu ba za a yi ba?
Amma yanzu kai ya za ka yi ka kwatanta rayuwa a shekara ta 1979 da kuma yanzu 2026?
Yanzu ne muke buƙatar waɗannan abubuwan, yanzu ne muke da population, yanzu ne harkar noma da kiwo ta kai ga an kai wani makura da ba za mu iya dogara da ita kaɗai ba, dole sai muna masana'antu. Yanzu ne muke kallon masana'antu a Ogun da Lagos suke ba mu sha'awa, matasan mu suke tafiya can neman kuɗi. Yanzu ne muke buƙatar mu samu mutum irin Kawu Balarabe Musa, wanda ke da kishin al'umma, wanda ya ɗauki shugabanci ba sana'a ba, ba gadara ba, ba sayan manyan motoci na alfarma bayan jama'a suna fama da yadda ruwan sha ba, bayan jama'a ba sa iya bacci a garurukansu ba. Yanzu ne muke buƙatar gwamnati da za ta zo harkar ilimin nan, makarantu a inganta su.
Yanzu menene shi Malam Lawal Musa Daura kake ganin watakila zai iya yi idan har ya samu wannan damar da ya sha bamban da abin da ake yi yanzu?
Ƙwarewan da yake da shi a harkar tsaro, kamar yadda na gaya maka cewa ban cikin matsalolinmu akwai rashin aikin yi, fatara, talauci, duk da muna da ma'adanai irin su kaolin a Kankara da sauran yanki na jihar Katsina. Wa za ka iya kiran mutum da ƙasashen waje zai kafa kamfanika a jihar Katsina bayan ba tsaro? Ba zai yiwu ba. Harkar rashin tsaron nan ta gurgunta tattalin arzikin mutanen karkara inda abun ya shafa. Manyan kasuwannin dabbobin da muke da su, an samu raguwa sosai da dabbobi, talauci ya ƙaru, harkar yunwa, ƙarancin abinci ga yankin mutanen karkara ta ƙaru.
Amma wasu na magana cewa kamar shi abin da ya sani shine batun tsaro, ita kuma siyasa daban take.
Wanda ya zo ya yi Director General na DSS a ƙasa gaba ɗaya, mutum mai kamala da dattako irin Malam Lawal Musa Daura. Ka gane, ba za ka ce iyaka tsaro ya sani ba. A'a, abin da ya sa
Ko dama dai yana siyasa a ɓoye?
A'a, ba za mu ce haka ba. Amma abin da za mu ce shine wanda ya san harkar tsaro, yake tattara bayanan tsaro, to menene siyasa? Wanda ya wuce matsalolin al'umma, kishin al'umma, dattaku, ilimi, yadda za ka magance wannan matsalolin, yadda za ka jawo masana su gewaye ka, ba ka jawo 'yan bambaɗanci ba wanda za su gewaye ka, 'yan yasa yasa a dinga gadara da siyan motoci na alfarma, mutane suna cikin matsaloli. Waɗannan matsalolin da kake kallon su da ake cewa su suka haddasar da rashin tsaro, matsala ta rashin ilimi, matsala na matsalar makiyaya da manoma, tsakanin manoma da makiyaya, duk waɗannan matsalolin wacce ce kai tsaye wannan gwamnatin da addressing?
Amma an yi zargin cewa ko lokacin da ya yi shugabanci jami'an tsaron ciki na DSS, kamar bai taɓuka wani abin a zo a gani ba, musamman ga al'ummar da ya fito.
Ka san ita harkar tsaro, abinda Director General na DSS ba wai mukami bane wanda za a baka a matsayin ka gwamna ko kwamishina da za a baka budget ka zo ka yi aiki a jihar Katsina. Harka ne ta tsaro, mafi yawancin ayyukan da suke ayyuka ne wanda ba ma iya ganin su, ƙoƙari ne suke a tsakanin su, ba ma iya kallon su. Ba kuɗi aka bashi ba da zai gina makarantu ko ya gina asibiti ko ya gina wannan abin. A'a, harka ne na samun tattara bayanai na harkar tsaro, shine aikinsa. Kuma kowa duniya ta tabbatar cewa shi gogagge ne a wannan fannin. Wannan gogewar nasa muke so mu yi amfani da ita wannan yanayin da ake ciki, da muke jama'a suke ciki, a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, da 'yan bokonmu, da 'yan kasuwanmu, da 'yan siyasarmu. Ba magana siyasa ba ce kaɗai, magana ne na ceto jihar Katsina daga cikin wannan mawuyacin halin da take ciki. Jagoranci waɗanda ba ma su fahimci mai jagorancin ba, ko kuma sun fahimci mai jagorancin, sun fifita buƙatuwan kansu akan buƙatuwan al'umma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.